Mu koyi ɗabi'ar damuwa da yi wa kanmu hisabi akan yi wa wani hisabi. Mafiya yawa idan ɗan adam ya damu da bin zunuban wasu da magana a kansu da sharha a kai, yana mantar da shi zunubansa har ya wayi gari a cikin society ya fi kowa zunubi, bai ma sani ba. Kuma kabarinka daban, kabarin wani daban. Sannan yanzu dukkaninmu a duniya ba mutum ɗaya da ke da yaƙinin a raye a bayan ƙasa 100% shi ɗan aljanna ne. Kowa a ciki lalime yake a cikin haske. Ba wani wanda ke da yaƙini. Ba mutum ɗaya a yanzu a cikinmu da zai kalla duk Najeriya, duk duniya, sai dai kawai chances ɗin wani ya fi na wani. Wannan babu kokwanto. Wani ya fi hope, an fi fatan wane zai tsira. Saboda me? Saboda abun da alama ya nuna. Wane kuma akwai abun tsoro da rayuwarsa, amma ba wanda ke da yaƙini. To ya za a yi gidan da kake nema kai baka da tabbas, nema kake yi kuma ka shagalta akan wani wanda kai baka da tabbas? Ai da sai ka bari sai ka shiga aljanna, in ka zauna sai ka kalli wasu a can, sai ka kalli su ka ce kaga 'yan duniyan can. Amma kai baka samu ba. Kuma ko a BBC ba a ce kai dan aljanna ba ne. Kuma idan yau a BBC aka yi ce ga labari da ɗumi sa wanda suke ta'alim a cikin masallacin Annur ranar Lahadi, darasi na 40 na Hisnul Muslim, an gafarta musu, za ka yadda? Wallahi mu ma ba za mu yadda ba. Mu ɗin ma da aka faɗa mun san ba gaskiya ba ne. Me dalili? Ita aljannar ta Allah ne, ba ta BBC ba ne. Kuma ko a duniya ai ba ka kyauta da abun da yake ba naka ba. Yanzu wannan kayan aramma ne. Muna zama sai ce bayan darasi na baka wannan rigar tasa ta 'yan Sudan ɗin. Na nemi a zauna lafiya? Amma in na baka wannan fa, na nemi a zauna lafiya, don wannan tawa ce, amma wannan ba tawa ba ce. To ta ya za a yi mutum ya baka abin da bai mallaka ba? Ai ba zai yiwu ba. To yasa kullum a rayuwa kar mu riƙa kuskura kallon kasawar wani ya mantar da kai ga Allah, har zunubanka su ninka na wanda kake kallo sau 100 baka sani ba. Mafhum? Tayyib. Don haka al-istighfar wa tauba. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi yana cewa, wallahi na rantse da Allah, inni lalle ni la astaghfirullah, ina neman gafara Allah, wa atubu ilaihi, ina tuba zuwa gare shi, akthara min 70 marra, fiye da sau 70 a kowane wuni. Manzon Allah yakan tuba zuwa ga Allah a kowane wuni fiye da sau 70. Shi ne fa Allah ya ce inna fatahana laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Aya ta biyu a Fatihi. In akwai abin da ya wuce na zunubinsa, Allah ya gafarta masa. In akwai abin da zai in the future, Allah ya gafarta masa. Don Allah, akwai gatan da ya kai zunubin da baka yi ba a ce an yafe maka shi? Babu mai wannan sai ɗan gata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gashi ya fi kowa imani a duniya, ya fi kowa bautan.